رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.
Da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman da wato za mu kawo muku shirin abin da ya shafi ibadar sallar Idi a daidai wannan lokaci, tare da wato babban na'ibin limamin masallacin Juma'a na Muslim Foundation da ke nan GRA Titin Anka a nan garin Gusau, wato Sheikh Muzammil Ibrahim. Akramakallah, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri. To, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu bari mu shiga a cikin shirin gadan-gadan. Akramakallah, masu kallon mu da sauraron mu za mu so mu ji menene sallar Idi?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan haka, ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan dama da na samu domin faɗakar da kaina da masu sauraro babban muhimmin al'amari wanda yake kuma sha'ira a cikin addinin Musulunci, wanda shine ibadar Sallar Idi, na'am.
sallar Idi. Shin mustahabbi ce ko farilla ce, matsayarta?
Abu na farko shine abin da malamai suka yi magana game da sallar Idi, sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi.
Masha Allah.
Wanda an ruwaita hadisai da dama da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ɗai bai taɓa barin sallar Idi ba, har wasu ke ganin cewa wajiba ce. Wasu kuma daga cikin malamai suka tafi akan cewa sunna ce mu'akkada, wanda kuma shine abin da jamhuru na malamai suke akai. Mafi rinjayen malamai suka tafi akan cewa sunna ce, sunna ce mai ƙarfi.
Masha Allah. Akramakallah, kafin fita sallar Idi, me an ka fi so mutum ya lazimci kafin fita sallar Idi?
Na'am. Kafin fita sallar Idi akwai sunnoni kamar haka, wanda kafin nan can mun faɗi cewa sunna ce mu'akkada wanda take da ƙarfi ga wanda yake mai hankali, namiji baligi, wanda kuma yake yana da lafiya kuma da dama da iko. Kazalika mata ma an umarce su da fita irin wannan ibada domin kasancewa ta sha'ira daga cikin wato sha'irai na addinin Musulunci, kamar da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: "Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub." Duk wanda ya girmama wani abu da ke sha'ira, abun da ke nuni akan ɗaukaka addini, matsayin addinin Musulunci, to wannan yana daga cikin mafi jin tsoron Allah ga zukata. To wanda akan wannan gaba, game da
Kuma akwai kamar akwai addu'o'i ko da ya kamata a ce wanda zai je Sallar Idi, ladubban sallar Idi Kafin isa masallacin kila ma har isa.
game da ladubban fita. Na'am, game da ladubban fita. Na'am. Kafin fita akwai abin da ake buƙata. In idi na sallar ƙarama ne, ana buƙatar mutum kafin ya fita ya buɗe baki. Amma wannan idi da muke fuskanta na sallah babba ne.
Eh, sallah babba.
Sallah babba ne. Bayan waɗannan kwanuka tara masu daraja, wanda yawmul hajjil akbar shine ranar idi, akwai buƙatuwa ga waɗanda za su yanka dabba, za su yi layya, su ana buƙatar su kame baki na yin azumi na wani ɗan lokaci har zuwa su sauko idi, a yanka dabba, a ɗan dafa wani abu daga cikin naman dabba ko gasawa wadda aka yanka daga cikin abin layya.
In na fahimce ka, an fi son kafin ka fita ga ka ci komai in ka tashi bacci, da kai sallar subahin, to ga ka ci komai har sai ka dawo.
Ƙwarai, ƙwarai. Ba buƙatar a ci komai. Har sai mutum ya dawo daga masallaci kuma an yanka wannan.
Musamman in zaka ka san kana cikin wanda zai gabatar da ibadar layya.
Na'am.
Ko har wanda ba zai gabatar da layya Okay, to.
A banda wanda bai Banda wanda in kana da rago za ka yi layyanka, sai ka kame ka yi wannan azumi ɗin, shi ma sunna ce. Sannan kuma daga ciki, yana daga cikin kurakuran masu sallar idi, fita sallar idi da gumda baki ba a yanka barbari. Yana daga cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wadda aka ƙarfafa, shine za a fita idi a danki kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd. Wato daga sauti da wannan zuwa kabarbari wanda
ana iya koyi a zahirance, ana iya buɗe baki.
Kware ku, shi a abin da aka so. Kware ku, shi yasa cikin wannan kwanuka masu albarka an rubuta ta Aba Huraira da Abdullahi ibn Umar suna shiga ma har cikin kasuwanni suna daga sauti da yin kabarbari, kamar da Allah maɗaukaki ya bayyana cewa yin kabarbari a wannan lokuta, Allah maɗaukaki ya umarce mu da mu yawaita kabarbari domin wato godiya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki akan abin da ya shiryar da mu. Da wannan ne wanda zai fita, ɗan uwa ko ‘yar uwa ko magidanci, za ka fita sallah ta idi, ka zama kana mai yin kabarbari kuma kana ɗaga sauti har kana tunatar da wanda yake kusa ga kai, wanda shine fa'idan na ɗaga sautin. Ba wai haɗuwa ba a yi zikiri tare ko kuma ana ta ambaton Allah tare, wanda duka wannan ba shi ba ne. Sai ya zama ɗaiɗaya ko kuma lokacin halin tafiya, fitowa daga gida, a fita da wannan zikiri ɗin. Sannan sai abu na gaba.
Kafin mu je gaba, Da fita zuwa masallaci, lokacin da ake kabarbari na ita sallar idi, akwai adadin kabbarbarin da idan kai za ka iya tsayawa duba da wani zai rinka yi da sauri, ko babu ƙididdiga, babu limit, kawai za ka yi ta yi ne?
Na'am. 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 Na'am.
Za ka yi ta yi ne ko guda nawa ka yi, ba damuwa har inda kake.
Wannan yana daga cikin zikirura wanda suke mutlaq, sake babu kaidi, domin zikiri ya kasu gida biyu: akwai zikirin muqayyid, akwai zikirin mutlaq. Zikiri wanda ke muqayyid shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma adadi, kamar wanda kake yi bayan kammala sallah, kace astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, kaga baka wuce uku, da ka wuce uku aiki ya lalace.
Shi ma wanga bai da
Ko kuma tasbihi, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar Wannan kaga muqayyid ne.
suna da iyaka. To shi wanga
Amma wannan mutlaq ne, zaka yi tayi ka tayi illa masha Allah.
Masha Allah.
Na'am.
To fita sallar, kowa zai iya fita sallar, maza da mata da yara?
An sunnanta a fita sallah ta idi, maza da mata da kuma ƙananan yara da kuma manya, inda hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci hatta ma wanda suke basu balaga ba, 'yan mata masu tasowa da basu balaga ba, da waɗanda suka balaga da dattijai, duka a haɗu masallaci, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wal huyyad, wanda suka je masu haida suka je masallaci, falyatazilanna musalla, ko kuma su tsaya khalfan nas, su tsaya a bayan mutane, su ma su yi ta kabbarbari da kabarbarin da wato mutane suke yi ko kuma masu yin sallah. Kaga kenan saboda tsananin kwadaitarwa, hatta mace mai haida kaga ba ta sallah a wannan lokaci, wannan yanayi nata ba za ta yi sallah ba, Allah ya ɗauke mata wannan. To amma saboda girmama sha'ira ta addinin musulunci, mata, matan aure da ƙananan yara duka sunna ce mai kyau a gargada a tahi masallaci domin a ga wannan sha'ira ɗin ta hito ta addinin musulunci, ta girmama addinin musulunci, wanda daga ciki shine har sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya yana sassaɓa hanyoyi. Idan ya je hanya ta hanyar tafiya, idan zai dawo sai ya canza hanya, wanda malamai suka kawo cewa wannan yana daga cikin wato abin da ke nuni akan wato ƙara kambama shari'a, sha'ira ta addinin musulunci, wato a ga dandazon musulmi sun hito a jenan a jenan da makamancin wannan.
Kamar yadda wasu magidanta za ka ga sun fito da iyalinsu, amma wasu kuma za ka ga wani ƙarin haske za ka ƙara yi ga magidantan da za ka ga kawai su dai da sallar idin ba su ƙoƙarin ganin su haɗa iyalinsu su tafi tare, kamar yadda kake magana ana son a ga dandazon al'umma. To ko rukuni rukuni ya gani ga hanya na wanga family na guda ne, amma za ka ga maza suna da ƙoƙarin wasu dai tafi su kaɗai, sai dai iyalansu, matarsu ta taho daga baya, ko kuma ita ke ƙoƙarin riƙo yaro, kuma shi ya ɗan zaɓi ɗan yaro guda shi ɗaya zai tafi da shi, ita in ta gama sauran hidimominta ba zai jira ta ba kuma ya wuce. Za ka ƙara.
Wannan ina kira ga masu iyali, maza da matan aure wanda suke da iyali kuma gwargwado Allah ya hore musu, da kasancewar wannan yini na idi ko kuma rana ta idi, yini ne wanda ake son a sanya farin ciki, yini ne wanda ake son a sanya nishaɗi ga iyali. Abu ne mai kyau wato zama magidanci ya ƙoƙarin tattali ga iyalinsa da kuma tanadi ga iyalinsa, kuma ya ƙoƙarin tattaro su don su tafi tare. Ko ba komi saboda taro ne na mutane, ana iya samun bara gurbi, ana iya samun harka ta misali insecurity da makamancin wannan. Wasu suna amfani da irin wannan dama don su shiga suna cutar da al'umma. To ta dalilin haka haƙƙi ne ga magidanci ya kula da iyalinsa. Kana da abun hawa, mota ce babba, ko ma misali babu abun hawa ɗin, misali in ƙila za a yi takawa kusa, dama shine abun da suna fita da mutum ya taka a ƙasa yafi bisa ga mutum ya tafi akan abun hawa. Amma don mutum ya tafi akan abun hawa ba laifi bane. Wannan ina kira ga masu iyali da tafiya tare da iyali zai fi, kuma kula da yanayin da ake ciki na rashin tsaro da makamancin wannan, mutum ya zama yana kula da iyali, don kamar wanda Allah ya ambata cewa Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Kowa za a tambaye shi game da abin da Allah ya baka kiyaya. Ya fi akan mai gida ya ce to ban iya jiran iyali na, bare ku dai sai kun zo, in kun ga dama ku je, ko in kun ba ku ga dama ba, ba sai kun je ba. Wanda wannan ba haka aka so ba, don haƙƙi na kula da iyali ina nan ƙarar a cikin Alƙur'ani, inda Allah ya bayyana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, har zuwa ƙarshen aya. Umar bin Khattab ƙarƙashin wannan aya ke cewa ai an tu'allimahum wa tu'addibahum, ku ilmantar da su kuma ku ladabtar da su. Ba su ladabi shine irin waɗannan, ya ake tafiya masallaci, ya ake mi kuma waɗanne ayyuka ake. Kaki nan in ma ana yawan hituwa din kabarbari, haka mata ma za su san ana yi da makamancin wannan, da ƙananan yara mutum ya taso duk ya koyi wannan ɗabi'u saboda mahaifi yana jawo su suna tafiya tare, sai ya zama wannan duka yana daga cikin babin ladabtarwa da kuma tarbiyyantarwa.
Masha Allah. To akramakallah, na ka kora bayani tare tare. To duk bayan an gabatar da yanzu waɗannan, kamar yadda ka gabatar da bayani akan shirye-shiryen fita sallar Idin. To ita kanta sallar Idin ya ake gabatar da ita?
Ta sallar Idi ta tabbata yadda ake gabatar da ita kamar yadda hadisai da dama suka zo daga sahabbai da kuma tabi'ai, bayyana cewa irin riwayar Abdullah bin Abbas da makamantansu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya shigo ko aka zo masalla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara kabbarta sallah ne. Kaga kenan ba a yin nafila gabaninta, sannan kuma ba a yin nafila bayan kammala sallar Idi. Babu rawatib tsakaninta, babu nafila gabanin a yi sallah, sannan kuma babu. To da yawa ana samun masu kuskure, ga mutum da ya shiga masallaci kawai zai fara nafil, duk da yake akwai saɓanin malamai. Wasu suna ganin cewa in a kan daji ne to wannan hukuncin nan yake aiki, amma in cikin ginannun masallatai ne, wanda a yau zaka ga sallolin Idi mafi yawanci cikin masallatai ne ake, to wasu malaman suna ganin cewa zai yi nafila ko kuma Allah akalla zai yi tahiyatul masjid, dan wannan sunna ce mai ƙarfi. To wasu kuma suka kaga nan akwai sabanin malamai akai, amma dai alal itlaq sake babu qaidi, ita sallar Idi babu ta da nafila. In mutum ya je da wuri zai zauna kafin liman ya zo, liman da ya zo za ka ga ba wani aiki da zai gabatarwa sai wannan sallah din. So bayan sallah kuma an kammala, abu na gaba shine sai a zauna a saurari huɗuba ta liman. To daga cikin
Kafin mu je can, wani ƙarin bayani za ka yi mana akan falalar ita kanta sallar Idi, samun sallar Idi, domin akwai waɗanda misali ba su taho ko suna ganin cewa sunna ce, ba sai ka taho ba, ko su ke zuwa tunda ba a ce farilla ba ce. Me za ka ƙara mana gaskiya?
To abinda malamai suka bayyana cewa wa sunna mu'akkada, sunna mu'akkada kusan in kaga an ambaci ta sunna mu'akkada, wannan nuni akan sunna ce mai ƙarfi, inda har ana samun wasu daga cikin malamai su kai ta a matsayin wajibi. Amma in ta tsaya sunna mai ƙarfi, ana ganin cewa to abinda ana tunanin cewa ko bai kai ga wajibi ba yana kusa. Saboda haka ana ji ma mutum tsoro kada ya faɗa cikin ƙwarai wata irin babbar hasara da zai yi ko kuma wani irin abu da zai ja ma kanshi, wanda wannan shine. Kuma wanda ya barta, kamar yadda na faɗa farko, tana hawa kan wanda yake mai lafiya kuma mai hankali, wanda ya cika wannan sharuɗa ɗin da kuma balaga, kasance shi kuma namiji lafiyayye kuma mai dama da iko. To kaga wanda in ba dan lalura ba, baya halasta mutum ya yi kwance gidan shi ko ya ji cewa yana kan wata aƙida ta sunna ce ba. Misali aka ce sunna ce, wannan mu'akkadin da aka ƙara sai ta zama yawwa kuma ta zama daga tarihi hadisai suka nuna cewa manzon Allah da ɗai da ɗai bai taɓa barin sallar Idi ba, da ɗai bai taɓa barin sallar Idi ba. Wannan ya nuni akan cewa sunna ce mu'akkada wanda baya halasta ga mutum musulmi haka kawai dan ganin dama ko kuma dan wani kila da za su faɗa mishi. Kila wala Allah ana iya samun tunda wannan magana ta zo an samu kila wani rubabben malami da zai iya ganin cewa sunna ce, ko kayi ba laifi ko ba kai ba babu komi, wani abu makamancin wannan, wanda wannan ba daidai bane. Sallar Idi sunna ce wanda take kuma mai nuni akan sha'ira ta addinin musulunci, kuma wanda ya bayyana cewa jin tsoron Allah ke sa a tashi a kambama wannan sha'ira din. Saboda haka baya halasta ga mutum ya bar wannan ma dama yana da lafiya da iko da dama zuwa ga yin sallar Idi. Kuma tana da falala masu tarin yawa. Allah akalla shine aiki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka bayyana cewa duk wani abu da manzo Allah ya yi to mutum ya yi shi shine mafi farla kuma shine Allah, ko da ko an samu wani saɓani. Kaga yin din shine ga koyi da manzon Allah, ga kasancewa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma gashi ya girmama sha'ira ta addinin musulunci.
Gaskiya.
Na'am.
Masha Allah. Akramakallah, to dukkanin Bayan gabatar da sallar idin da kuma irin falalar da ke cikin halartar sallar idin, me kuma matsayin wato sauraron huɗuba bayan kammala sallar idi?
Sauraron Na, kamar yadda na fara bayani game da sallar idi, sallar idi idan liman ya zo ba maganan yin nafila.
mahangar addinin musulunci.
Kamar da su ma mamu ba baya halasta su yi nafila, yana daga cikin kurakuran masallata su yi nafila kafin sallar idi. Liman da ya zo ya kabbarta sallah, za a yi wannan sallah din kamar da muka ji kabbar bari ne za a yi, kabbaran harama tare da kabbaran harama zama kabbar bari guda bakwai raka'a ta farko, raka'a ta biyu kabbar bari guda biyar. Liman na yi, mamu suna ansawa. Bayan kammala wannan sallah, liman zai tashi ya gabatar da huɗuba kamar yadda aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudana, yana yin huɗuba bayan kammala sallar idi. Yayin da ita sallar juma'a ana yin huɗuba ne kafin a tada sallah, wanda wannan shine bambancin su. Wanda wannan huɗuba sunna ce wadda take an so ga mamu wanda suka je sallar idi su saurari huɗuba. Abu ne mai kyau don abin da ya rataya sunna ce da ita wannan sallah take haɗe da ita. Kamar misali sallar juma'a, ita ma wannan huɗuba take rataya har ta zama wani rukuni ne daga cikin rukunin sallar juma'a. Da liman zai zo ya yi sallar juma'a ya ƙi yin huɗuba da gangan ko wani abu makamancin nan, malamai suka ce ba ta yi ba.
Malam, kayan mu ɗan ji zan ɗan baki da kai baya kaɗan da wata tambaya.
Kazalika
Akar makalla, wani zai zo ko da zai zo sallah yana ga raka'a ɗaya ɗaya zai samu. To kuma bai samu raka'a farko wadda liman ya gabatar da kabarbari ba. Shi idan zai cika raka'a shi guda, zai kabbarbarin nan sannan ya Fatiha da sura ko kawai zai karanta Fatiha da sura ne?
Zai karanta.
Sannan ya matsayin su yake?
Na'am, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu. Malamai suka ce wannan hadisi umumi ne ga kowace irin sallah. Ga kowace sallah mutum ya zo, ma dama ya samu ko da zaman tafiya ya samu, to zai tashi ya cika wannan sallah. Sannan kuma wajen kabarbari, malamai suka yi saɓani wurin ya samu ya maimaita kuma ya samu ya yi karanta fatihan shi da suran shi ya cika wannan sallah ɗin.
Duk ba laifi.
Yau duk babu laifi.
In ka yi kabbarbarin waɗanda aka yi farko ba ka samu ba ga raka'a ka ta cikin ta biyu, ba laifi, in kuma baka yi ba duk ba.
Na'am.
Masha Allah.
Sannan maganan da muke game da can Sauraron huɗuba abu ne mai kyau kuma mai matuƙar wato muhimmanci don abin da sallar ta idi take da alaƙa da wannan huɗuba ɗin.
Sauraron huɗuba. Wannan saƙon mutane wasu da an gama sallah sai a tashi.
Kwarai ƙwarai da wannan yana nuni akan Daga cikin kurakuran masu zuwa sallar idi shine rashin sauraron huɗuba.
A tashi a wuce.
Zauna tunda alhamdulillah mafi yawancin limammai manya-manyan malamai idan suka gama huɗuba da larabci suna ƙoƙarin su fassara. Ala aƙalla ko da ka zauna dai ko wanda aka fassara din ne ka samu ka saurara domin ka amfana da wannan saƙo da kuma addu'o'in da malaman da limamai suke ɗauke da su, wanda wannan kuma yake da alaƙa da ita sallar idi ɗin, wanda ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kammala sallar idi sai ya gabatar da huɗuba, wanda daga ciki kuma akwai muhimman saƙuna daga ciki har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma mata cewa ku ta yin sadaka, aga mafi yawancin ku da yawa kuna daga cikin 'yan wuta. Suka sanya mai jeho zinare, mai jeho kaza, mai jeho kuɗaɗe daban-daban. Kaga wannan dama ce ta isar da saƙo wanda yake da ɗauke da fa'idodi na gyara al'umma, faɗakar da al'umma, gaya wa mutane kama tun daga muhimmin al'amari wanda shine tauhidi, karantar da su su riƙe tauhidi don shine ƙarfi, shine cin nasara, shine ɗaukaka. Sannan a dawo karantar da mutane sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan karantar da mutane halin da ake ciki da kuma muhimmin da wato ainihin saƙon huɗuba yake ɗauke da shi.
Akar makalla, bayan duk an gaba gabatar da waɗanga ibadodin kamar yadda muka yi bayani da yayin da muka tsaya. To bayan ma al'umma sun dawo, al'ummar musulmi sun dawo daga sallar idi, ya kamata su kasance?
Idan mutane sun dawo daga sallar idi, wanda tun wurin dawowa yana daga cikin sunna hanyar da aka bi wurin zuwa sallar idi, in akwai dama canza hanya domin shaida alkhairi da kuma sha'ira ta addinin musulunci. Sannan kuma idan aka dawo ana son mutane su tafi tun da kama daga zuwa wurin sallar idi zama sanya sutura mafi kyawu da zama sanya turare, sanya duk wani abu da zama ya sanya karsashi da jin daɗi. Sannan kuma kada mutane su yi shiga ta banza, Kama daga shafa bula ga jiki ko kuma hita da makamai ko ba wa mutane tsoro da sauransu. Wanda sunna ta addinin Musulunci, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya shiga kasuwa ma da takobi ya shiga kasuwa, tsinin takobin shi na tunkara dan uwan shi musulmi. Kada mutum ya ba mu dan uwan shi tsoro. Kaga kenan masu cire abin ga mafula ta mashin da mota a zo ana ta ƙwarai da air pollution, noise pollution, ƙwarai, har wuraren asibitota da makamancin wannan. Sai zama na yan uwa, ina kira ga masallata sallar Idi a ranar Idi, muhimmantu ga sanin haƙoƙa na al'umma. Kada ka yi abin da zai zama tayar da hankali, kada ka yi abin da za ka cutar da wani. Sannan kuma mu dawo gida, kowa ya maza ya koma zuwa gidajensu, wato suna cikin aminci da sauransu. Daga cikin ladubba da za mu ji a ranar Idi shine daga ciki akwai kyaututtuka, ba da kyaututtuka, wanda Malam Bahaushe yana da kyakkyawan al'ada game da wannan. A ga tun inda aka taso, Malam Bahaushe da ɗauki wannan rana canjin sabbin kuɗi da makamancin wannan, ana raba ma yara da makamancin wannan, duk wanda ya zo da maroƙa da makamancin duk ana ba su. Wannan abu ne mai kyau. Sannan kuma ciyar da abinci, don abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar, yini ne na farin ciki, yini ne wanda kada a samu wani a ce ya kasa ma cin abinci. Sannan kuma da kula da ƴan uwa wanda suke ila a rana ba kasuwa ta abinci makamancin wannan, da dafa abinci ko ta ƙauye haka misali, kaiwa ga wanda suke asibitota ko masu jinya. Wannan shi ma ina kira ga ƴan uwa musulmi, don Allah mu yi ƙoƙari mu jajirce akan wannan. Kada mu bar ma Kiristoci da arna su zama su suke zuwa suna nan kallace da irin waɗannan ranakun da musulmi suke shagala da bukukuwa da himmantuwa da wasu ababe na addini. To sai ga su waɗannan an bar su baya. Kaga bai kamata a bar kafirai suna samun wannan dama suna shiga. Musulmi da kanmu mu toshe wannan ta hanyar dafa abinci, ta hanyar ziyarori, mu ziyarci ƴan uwanmu da suke kwance asibitota da gidajen yari da makamancin wannan, wanda suke da hannu da shuni.
So kenan in taɓo ma yanzu in ce abin da shafi ziyara na ƴan uwa da abokan arziki. Shi wani rana ya cancanta a dinga ya turuwa wajen ganin cewa aiwatar da wannan ziyara ga ƴan uwa, uwaye da abokan arziki? Shin wannan ranar da aka dawo Idi ko irin rana ta biyu ko kowane lokaci za ka yi musu da ya riga ya
A wannan sai mu kalli, kasan akwai fada'il na auqat, kamar yanzu misali waɗannan kwanuka 10 da muke ciki, wanda hadisai da suka zo kamar hadisin da Bukhari ya ruwaita, hadisi a mai lamba 969, kuma Abi Dawud ya ruwaice shi hadisi mai lamba 1449, hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa babu wasu ranaku da ake son ayyuka kamar irin wannan. Kaga wannan zai shigo irin wannan, musulmi su hararo cewa hatta sada zumunta, hatta sada da ayyuka na alkhairi, ziyartar wanda suke cikin hali na kurkuku ko wani abu makamancin wannan, da kai musu kyaututtuka da ba su tallafi da karantar da su ma, dan su ma yanzu haka a karantar da su cewa wannan kwanuka ne masu falala, babu wasu kwanuka da Allah ke son a yi masa ibadu kamar irin wannan. Kaga wannan duka zaɓen lokaci mai tsada a yi ziyarori, a yi kuma ayyuka na alkhairi. Kazalika ranar sallah, ranar Idi su ma rana ce wanda take al'adar Bahaushe ta gudana akan wannan, saboda tasirin da addini akan al'ada ta Malam Bahaushe. Sai zan mana ranar Idi za ka ga ana ziyartar yara, zaka zuwa yawon sallah, yawon sallah, wanda ziyara tana daga ciki. Kuma wannan yana abu ne mai kyau saboda abin da ya ƙunshi sada zumunta da kuma sanya farin ciki, wanda shine makasudin Idi, a sanya farin ciki cikin al'umma, a kuma sadar da zumunta, zama kuma an yi umarni da abu mai kyau, an yi hani da abunki, da kuma kwaɗaitar da juna ga ayyuka na alkhairi.
Masha Allah.
Wanda wannan abu ne mai kyau gaskiya.
Ka kwaro bayani, don na san in baka ne awa guda za mu kara, ba za a rasa abin cewa ba.
Ƙwarai, insha Allah.
To masha Allah, duk da yana muna ganin lokacin da an kai ibin mashirin ya gabato ciki. Daga ƙarshe, ban sani ba ko akwai saƙon da ke gare ka ga al'ummar musulmi ga abin da ya shafi Idi din, wanda watakila ban samu tambaye ma wannan tambayar ba. A cikin daƙiƙa 2, minti 2.
Na'am. To a gurguje, muhimmin saƙo shine na farko, ‘yan uwa, mu gane cewa muna cikin lokuta masu tsada. Waɗannan lokuta mu dage ga yawan ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda aka rawaita daga cikin tabi'ai, Sa'id bin Jubair ya kasance in wannan goman ƙarshe, goman farko na watan Zulhijja suka kama, yana yin ibada har yana gajiyar da kanshi gajiyarwa mai ban tausayi, saboda nacewa da yawan ibadu. Mu dibi abin da Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, ke cewa wato kabbara guda khairun min ad-dunya wa ma fiha, ta fi duniya da abin da a cikinta. Da irin abin da Sheikh Fauzan ya faɗa da kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, yin alkhairi cikin waɗannan kwanuka, hatta yin sadaka, Ta fi mutum ya yi sadaka cikin waɗannan kwanukan 10 farko na Zulhijja, ta fi akan ya yi sadaka a cikin wata na Ramadan ko a wani lokuta wanda ba su ba. To ‘yan uwa, wannan lokaci ne na cin ganima, na cin wato abin da yake falala da fifiko, shine yawan ayyuka na alkhairi. Inda kake kabarbari, kana ina tasbihi, kana ina hailala, la ilaha illallah, zikirura kowane hali, sannan da ayyuka na alkhairi, zamana ban bar wannan ya wuce ba. Sannan abu na gaba, yini mai tsada zai zo, wanda shine yinin Arfa, wanda malamai sun karantar da falala da abin da yake ɗauke na alkhairi, wanda kaɗan daga ciki shine muka ji mafificiyar ibada shine yin addu'a. Ba abin da ya kai ibada daraja kamar mutum ya zama yana yin addu'a zuwa ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. To sai Allah ya sanya wannan ta hanyar saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairu du'a yawm Arafa, khairu du'a du'a yawm Arafa, mafificiyar addu'a to mutum ya zama yayi addu'a a ranar Arfa. Ata bin Abi Rabah, tabi'il jalil, yake cewa man istata'a an yakhlu min nafsihi fi ashiyati Arfa falyaf'al. Duk wanda yake son ya keɓance da kansa marecen Arfa, to wallahi ya aikata. Da wannan nake kira ‘yan uwa, matsalolin da ƙasarmu take ciki da jiharmu da take fama da rashin tsaro, mu yi ƙoƙari ranar Arfa, waɗanda suke a nan Najeriya, ba can yinin Arfa a can fili ko fage na Arfa ba yayin aikin hajji, mu tashi mu himmantu da duk wani ababen da za mu kama daga cefane da hidindimu da sana'o'i da gyaran nama da buge-buge na cefane da sauransu. Ka yi ƙoƙari ɗan uwa, ‘yar uwa, ki yi ƙoƙari ki kammala dukkan aikace-aikacen ki kamin la'asar ko bayan la'asar. Wannan maricen ka keɓance kanka, masallaci ka samu ne, a gida ne ka samu, ka keɓance kanka, ka ɗaga hannu kai ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafificiyar addu'a ita ce wato addu'a ta ranar Arfa. Ka sanya kanka addu'a, ka sanya iyayenka, ka sanya danginka, ka sanya sana'arka da bukatun da kake buƙata. Sannan kuma kar a manta da ƙasar mu ta Najeriya, mu yi mata addu'a, domin yin addu'a ga ƙasa yana nuni akan kishin ƙasa, kuma wani abu ne wanda ke ɓangare ne daga cikin addini. Sannan kuma yi ma shugabanni addu'a, ‘yan uwa, abu ne wanda ke cikin addini. Mu yi ma shugabannin mu addu'a, hususan da yake bance irin wannan jiha tamu ta Zamfara ake ta fama da rashin tsaro haka da sauransu, da kuma jajircewa ta shi His Excellency Dr. Dauda Lawal akan ganin sai ya samar da tsaro. Baya bacci na jin damuwa, zaka ga duk inda maganganun su yake yana yawan maganganu game da zaman lafiya, a taimaka ya za a samu gudunmuwa, baya Abuja baya ina daidai a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To ‘yan uwa, lokaci ne mu sanya addu'a, domin mu addu'a ga kanmu za ta dawo alkhairi ne. In muka kwana ido rufe muka tashi ido buɗe, alkhairi ne, kuma alkhairi ne ga kowa. Shi zai ƙara haɓaka tattalin arziki, haɓaka tattalin al'umma da kuma ilimi baki ɗaya, da kuma hatta zumunci. Yau an waye gari wani bai iya zuwa ga ɗan uwan shi da yake ƙauye ko na makamancin wannan. To mu jajirce da addu'a ta ranar Arfa, maraicen Arfa, mu sanya gwamnatotanmu, mu sanya shugabanninmu, mu sanya kawunanmu domin cin gajiyar wannan alkhairi.
Masha Allah. Laihin daɗi ƙarewa. Malam ya koro bayani tiryan tiryan. Da fatar za a yi aiki da abin da aka riga aka saurara daga bakin Shehin Malami, wato Sheikh Muzammil Ibrahim, kuma shine babban na'ibin masallacin Juma'a na Muslim Foundation da ke nan GRA Titin Anka a nan garin Gusau. Akaramakallah, da fatar za a koma gida lahiya. Muna godiya da kuma fatar idan muka sake gayyatar ka a cikin wannan wani shiri na daban, za ka samu halartar wannan shiri.
Insha Allah.
Masha Allah. A madadin dukkan abokan aiki na waɗanda suka kai gwauro da mari na ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Abubakar Aliyu Anka, ke cewa mu haɗu a wani shiri na gaba. Bisalam.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق